Yawo wanda aka fi sani da Asadullah ko Alinsi, da yake ni irin haɗuwar sama da kane, kuma mun haɗu ne a sanadiyar abin da ya shafi waƙa. Akwai wata waƙa da muka yi mai suna Ganin Wando, sai zama ya ji waƙar. To wata rana mun fito daga Kubiya muna tahowa, sai da ya gani sai yawwa, dama neman ka nake so yi. Sai na ce to. Sai ce akwai wata waƙa da kai, amma ina so da Allah a ba mu dama za mu ɗora ta a yanar gizo da duk da ya kamata. Sai da ce to, wata waƙa ce? Sai ce Gayin Wando. Sai na tura masa ita, kuma ya ce to na ba shi izini ɗin batun abin da ya shafi turawa a yanar gizo ɗin. Sai to kuma nan gaba duk lokacin da aka yi waƙa, da Allah muna so zama a ba mu irin da wuri wuri ɗin nan, sai mu ɗora ta. Ko ya fahimci dai son kulla alaƙa yake da ni na abin da ya shafi harkar waƙa, wanda idan mun yi sai zama zai ɗora. Shi ke nan, ya ce to shi ke nan, na gode. To ana nan, ana nan, ana nan, abu yana tafiya, sai muke matakin da ba ma abin da ya shafi harkar waƙa ba, buƙata haka wani abin da ba waƙa ɗin ba ya taso, in dai zai kira shi a waya in faɗa masa, to zai muhimmantar da buƙatar tawa fiye da tasa. Wanda na ji a cikin bayanan kawar Fatima tana cewa iya da muhimmantar da lokaci da kuma al'amura. To muhimmantar lokacin nasa ya kai ga zai iya sadaukar da nasa lokacin a kan buƙatar wani, sannan kuma damuwarsa zai iya barinta domin damuwar wani. Saboda mun sha haka, akwai lokacin da ba zan manta ba, an yi wata waƙa, sai na kira shi nake cewa yau an yi sabon aiki. Sai ce kash, wallahi kuma gashi bana gari, amma bari zai kira wani wanda zai yi maka irin aikin da nake ma kobo da kobo, insha Allah kuma ba za a samu nakasu ba. Sai na ce to amma ni ina ga tunda baka gari kuma abu yau da kullum ana yi, ai da aka kora kawai Allah ya taimaka. Sai ce a a ha ba a ai insha Allah ba za a wannan ba, kawai zan turo masa. Take ba da jimawa ba sai na ji kira da bakon lamba, sai na ɗaga, ya ce eh, ga shi ga shi wani ne ya kira ne mun bayani, ya ban lambar ka. Sai na ce eh, haka ne. Muka haɗu, ya zama an yi wani aiki ɗin. To daga nan ne abubuwa suke tafiya, suke tafiya, ya zama shako da muka yi sosai, kai ka ce wa irin kamar ko irin uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko kuma irin an tashi waje ɗaya ɗin nan. In dai zan zo nan wajen aikin da yake, to duk aikin da yake kuma komin yawan mutane, to zai iya barin su ya saurare ni. Ni wani abu har yana girgiza ni, ce masa kana da jama'a, kuma wani lokacin ma ba na son zuwa saboda irin wannan, sai in ya zama dole ya ce a haba, ba komai ai muke yi wasu ma barantana, kar ka dawo. To haka dai, haka dai rayuwa ta tafiya har zuwa lokacin da ya zama ya yi tare. To abubuwan da na fahimta dangane da rayuwar Sharif Ali, gaskiya akwai haƙuri da juriya da mu'amala da kuma waye zai zama da kai ko ya kake, ko shi ya zama zai iya zama da mutum halinsa kowane iri ne, misali daidai yadda kake daidai yadda zai tafi da kai, zai wuya a samu matsaloli na mu'amala wanda zai zama ka kosa da shi. Sannan kuma muhimmantar da buƙatar wani akan tasa biyu. Sannan kuma akwai idan ya maka alƙawari, gaskiya ni Ali yana ban mamaki, in ya maka alƙawarin abu to lallai zai yi. Don wani lokacin za mu magana da shi, ni zan iya mantawa, amma shi zai kira ni, in na ce ai na manta ba, ce a haba, ai ba zai iya manta ba, alƙawari ne ba, kuma alƙawari a kan tambaya. To gaskiya waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya ɗan labarta mana a kan shi Shafiq Ali: muhimmantar da damuwar wani fiye da tasa, sannan haƙuri da juriya da mu'amala da koma waye ne. Wannan da shi ne a taƙaice.